Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau insha Allahu za mu nuna muku wasu muhimman sirrika a cikin GB WhatsApp, kuma waɗanda suka kasance ɓoyayyun sirrika, ya kamata a ce mutane sun san su kuma suna amfani da su. So amma kasancewar a ɓoye suke, ba kowa ne ya san su ba, ballantana kuma ya aiki da waɗannan abubuwan. So insha Allahu cikin bidiyon mu na yau za mu shiga cikin GB WhatsApp ɗin mu nuna muku sirrika guda uku wanda na tabbatar zai burge mutane da dama, wanda mutane da yawa da sun san shi da sun daɗe suna amfani da shi. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu shiga cikin bidiyon, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka yi wa wannan bidiyon liking domin samun sababbin bidiyoyina a duk lokacin da na ɗora. Ok, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za mu buɗe application ɗinmu na GB WhatsApp ne. So bayan ka buɗe GB WhatsApp, sirri na farko da za mu nuna shine, yanzu misali kai ne kake chatting da mutum, ko a ce mutum ne ya turo maka da voice, sai baka da lokacin sauraron wannan voice ɗin. So kana son ka yi saving ɗin shi domin in ka dawo kai tsaye kawai ba sai ka je kana nema ba, za ka je ka saurari wannan voice ɗin ne. Shine abu na farko da za mu nuna. So yanzu ya za a yi ka yi wannan abun? Yanzu misali bari na muku dalla-dalla. Misali wannan bidiyon aka tura mun gashi nan, so ina son na buɗe na kalla, amma kuma yanzu haka bani da lokaci. So ya za a yi? Ta iya yiwuwa watakil a cikin group na kalli wannan abun, idan na fita na ƙara dawowa ba lallai ba ne na ƙara ganin shi. So ya za a yi na yi saving ɗin shi ta yanda duk lokacin da na dawo zan zo na kalli wannan abun kawai kai tsaye ba tare da na nema ba? Abu na farko da za mu nuna kenan. So yadda za ka yi wannan abun shine, bayan ka zo kan bidiyon kamar haka, sai ka danne shi haka. Kana danne shi ya daɗe zai yi wannan marking ɗin ba. So daga can sama za ka kalli inda aka yi alaman star. So kai sai ka danna akan wannan star ɗin. So yanzu haka na yi saving na wannan bidiyon. So kai tsaye yanzu bari na je na shiga cikin group kuma domin mu samu wani wanda za mu yi misali da shi. Yawwa, to yanzu misali sai kuma ga wannan hoton, wannan shi ma ina son na kalle shi, so amma kuma bani da lokaci, kuma gashi a cikin group ne. Ya za a yi na yi saving ɗin shi anjima in na zo kawai kai tsaye na je na kalle shi? Shi ma za ka danne shi ne haka. Idan ka danne shi, so daga can sama shi ma za ka kalli filin star ɗin nan, sai ka danna akan star ɗin kamar haka. So wannan setting na farko kenan. To yanzu ka ɗauka cewar mun fita cikin WhatsApp ɗinmu, mun kashe data, mun je mun yi harkoki, mun yi singulloli, mun dawo. So yanzu muna son mu je mu kalli wannan posting ɗin da muka yi saving a cikin WhatsApp. Kai tsaye za mu buɗe WhatsApp ɗinmu kamar haka. Kana buɗewa, idan ka lura daga can sama za ka kalli inda aka yi layi layi guda uku. So kai tsaye sai ka danna akan wannan layi layin. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskar. Idan ka lura daga can ƙasa layi na biyun ƙarshe, so wannan kenan, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kansa kamar haka, ga nan wa'innan posting ɗin da muka yi saving, ɗaya a cikin group muka yi saving, ɗaya kuma mun yi saving nashi ne a cikin contact ɗinmu. So yanzu kai tsaye ka ga ba tare da ka shiga cikin group ɗin ka je ka nemo ba, kai tsaye za ka danna a kan shi haka kawai. Kana dannawa ga shi nan ya yi downloading, sai ka buɗe shi ka kalla. So wannan bidiyon shi ma kai tsaye da za ka danna a kan shi, so da zai kai ka inda za ka je ka kalli wannan bidiyon. So amma ba ma son mu buɗe mu kalli wannan bidiyon saboda zai ɓata mana lokaci. Wannan shine setting na farko kenan. Yana da matuƙar muhimmanci kuma na tabbata ba kowa ne ya san shi ba. Duba da yadda idan mutum ya shiga cikin group, zai kalli abubuwa da dama, yana son ya kakkalla amma kuma bayi da lokaci. To za ka iya saving ɗin abubuwa ko da guda nawa ne. Bayan ka yi saving ɗinsu, duk so lokacin da ka dawo, da zaran ka zo ka shiga nan inda muka nuna, to kai tsaye za ka kalli wannan posting ɗin. So sai kuma abu na biyu da za mu nuna. Abu na biyu da za mu nuna kuma shine, misali kai ne kake son kai wa mutum magana a WhatsApp, so amma kuma ba ka yi saving ɗin number shi ba.
To, ka san dai idan mutum ne ya maka magana a kan WhatsApp ɗinka, so za ka ga ya zo maka babu suna, kai ma za ka iya yi masa magana. To ya za a yi kai ka yi masa magana ba tare da ka yi saving na wannan number ba, kai ka fara yi masa magana? So shi ne abu na biyu da za mu nuna kenan, yadda za ka yi wa mutum magana ta WhatsApp ba tare da ka yi saving ɗin number shi ba. Shi ma dai har yanzu za ka lura ne da can sama inda aka yi alaman layi-layi guda uku, kai tsaye sai ka danna akan waɗannan layi. Kana dannawa akan layukan nan, sai ka duba a nan, idan ka ƙirga rubutu na layi ɗaya, biyu, uku, so sai ka zo layi na huɗu. So wannan kenan shine message a number ɗin nan, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki zai baka daman ka rubuta wannan number da kake son kai masa magana ba tare da ka yi saving na number ba. Kai tsaye za ka fara ne da country code ɗin ƙasarka, ya danganta kana wani ƙasa ne, ya danganta da ƙasar da kake. So yanzu ni tunda ina Najeriya zan yi amfani da country code ɗin Najeriya ne, wato +234. Bayan ka yi wa'innan +234 ɗin, ka saka country code ɗin ƙasarka, kai tsaye yanzu sai ka rubuta wannan number da kake son ka yi wa magana. So bayan ka rubuta number kamar haka, daga nan in ka lura za ka kalli inda aka rubuta alamar message, so kai tsaye sai ka danna a kai. Kana dannawa za ku ga cewar ya kawo ka kai tsaye cikin wannan number. So yanzu haka zan masa magana ba tare da na yi saving ɗin number sa ba kuma. Gashi nan kuna gani, gashi nan na yi masa magana, na tura masa assalam, kuma wannan message ɗin ya fita. Da za mu koma baya, za ka kalli ga wannan number, ni ne na fara yi masa magana amma kuma ban yi saving na number sa ba. Abu na biyu kenan, wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Sai kuma abu na uku, wato wanda shi ne na ƙarshe kuma shi ya fi kowanne muhimmanci, duba da irin muhimmancinsa ne ma ya sa muka bar shi a ƙarshe, saboda shi ya fi sauran gaba ɗaya muhimmanci. To menene wannan abu na ukun? Abu na ukun shine mutum ne kake son za ka shiga wani guri da kake tunanin akwai hatsari, ko kuma dai kana son ka shiga wani guri inda baka yarda da gurin ba. So bayan ka shiga kuma kana son za ka kira 'yan uwanka ko kuma abokanka, wanda idan ka shiga baka da damar yin kiran waya ko kuma ka fitar da waya kana danne-danne. To ya za a yi ka saita message ɗin da zai tura kanshi da kanshi bayan ka shiga cikin wannan gurin ba tare da sai ka fitar da wayanka ba, da kanshi kawai message ɗin zai tura kanshi? So shine abu na uku da za mu nuna a cikin wannan bidiyon. Misali kai ne ka taso daga shagonka ko kasuwa, sai kake son ka sanar da mutanen gida cewar idan sun kalli misalin ƙarfe kaza ya yi baka dawo ba, su bibiyi hanya su nemo ka, saboda kana tunanin akwai wani abu dai da zai iya faruwa haka da dai sauran abubuwa makamantan haka. So ya za a yi ka yi wannan abun? Kai tsaye daga can sama shi ma idan ka lura da filin layi-layi guda ukun nan, za ka zo ka danna a kan shi ne kamar haka. Kana dannawa za ka zo layi na biyu, wato nan gurin kenan, sai ka zaɓa a kai sai ka danna. Kana dannawa a kai zai buɗe maka wannan fiskar kamar haka. Bayan ya buɗe maka, daga can ƙasa za ka kalli alaman plus, sai ka danna akan wannan plus ɗin. Ok, bayan ka danna akan wannan plus ɗin, so kai tsaye wannan na layin farko inda aka rubuta contact ɗin nan, a nan ne za ka shiga ka zaɓi dawa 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 kake son ka sanar musu da abun da kake son ka sanar musu cikin sirri. Misali sai ka shiga cikin nan, sai ka zaɓi nambobin da kake son ka sanar musu da abun da za ka faɗa musu a lokacin da ka shiga guri mai haɗari domin su kawo maka tallafi ko kuma agaji. So ko kuma dai misali kana tunanin in ka shiga wannan gurin za a iya karɓe maka waya ta yadda ba za ka iya sanar da mutane kana buƙatar taimako ba. So ka ga in ka yi amfani da wannan abun, kai tsaye da zaran lokacin ya yi, da kanshi wayarka zai tura wannan saƙon izuwa wa'innan nambobin da ka zaɓa. So yanzu kai tsaye bari na zaɓi nambobin da zan yi wannan abun da shi. Ok, tun da dai misali nake bayarwa ni yanzu, bari na zaɓi number kawai ko da guda ɗaya ne, ba sai na ɗauki nambobi masu yawa ba. So yanzu misali wannan Usman ɗin shi nake son na yi wa message a lokacin da nake cikin matsala. So sai ka zaɓa a kai kamar haka. Idan nambobin da yawa kake son ka sanar musu, so sai ka daddanna, ka daddanna ka zaɓa. Bayan ka gama zaɓa, za ka kalli ɗan alaman arrow a nan, so kai tsaye sai ka danna akan arrow. Kana dannawa, to ka gama abu na farko kenan. Sai kuma abu na biyu. Ok, abu na biyu kuma shine wannan layi na biyun, za ka kalli inda aka rubuta date to send message, wato ranar me kake son ka tura wannan message ɗin. So yanzu misali mu ce yau nake son na tura, sai ka danna a gurin.
Kai tsaye daga nan za ka zaɓi date ɗin da kake son, a wani rana kake son ka tura wannan message ɗin. So sai ka seta wannan ranan, sai ka danna OK. Misali na zaɓi yau. So sai kuma time a ranan, shin a wani lokaci kake son wannan message ɗin ka tura shi? So kai tsaye daga nan inda aka rubuta time ɗin, sai ka zaɓi time daga nan gurin. So yanzu kai tsaye zan zaɓi lokaci mafi kusa ne. Misali kun ga yanzu muna ƙarfe 3:41. So zan zaɓi ƙarfe 3:43 domin gwadawa muke yi, domin a wannan lokacin ne message ɗin zai iya shigowa. So yanzu kai tsaye sai na zaɓi ƙarfe 3:43. Ok, bari na zaɓa da minti 43. Yawwa, to sai na yi saving. So na yi saving. So me nake son na tura, wani sako nake so na isar a irin wannan lokacin? Kai tsaye daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Your text here will be sent", sai ka danna a kai. So yanzu bari na rubuta saƙon da nake son na tura. Misali na ce ok. Kai tsaye bayan ka rubuta saƙon agaji da kake nema, sai ka danna inda aka rubuta "Good". So bayan ka rubuta, ka danna saving ɗin nan, kai tsaye yanzu ka seta wannan abun. Kar ku manta mun seta ne ƙarfe 3:42. So yanzu message ɗin aƙalla ya kusa shigowa. Za ku ga cewar zai shigo cikin wannan ɗayan WhatsApp ɗin nawa ne. Bari na yi sauri na shiga tun kafin ya shigo. Yauwa, zai shigo akan wannan number ne zai shigo. So kun ga yanzu babu message a kai ko? To bari mu tsaya a nan domin mu jira shigowarsa, tunda dai na san yanzu sekanni ne kawai suka rage. Bari mu ɗan jira mu ga shigowarsa. Daga nan kuma sai mu je mu nuna muku sauran abubuwa na ƙarshe. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan wannan saƙon ya shiga bayan ƙarfe 3:43 ya yi. Gashi nan daga nan za ku kalli cewar ga nan saƙon gashi nan ya shiga. So bari mu buɗe ku gani. Ok, ina buɗewa gashi nan kuna gani, na rubuta cewa ina buƙatar agaji, ina cikin gida mai namba 200. Misali dai za ka rubuta inda kake da kuma abun da kake so ka isar. Kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci, wanda abu ne da zai taimaka wa rayuwarka ko kuma zai taimaka wa tsaron lafiyarka a duk lokacin da kake tunanin za ka shiga gurin da za ka iya fuskantar matsala. So za ka iya rubuta irin wannan message ɗin domin shirin ko ta kwana. Ok, bayan ka gama seta wannan abun, su ne abubuwa guda uku da muka ce za mu nuna muku masu matuƙar muhimmanci, sannan kuma abubuwa da suka kasance a ɓoye a cikin GB WhatsApp. WhatsApp ɗin da ba GB ba shi ma yana da wannan abubuwan, ko da a ce normal WhatsApp, ko da a ce bayi da abubuwan gaba ɗaya, amma dai yana da wasu daga ciki. Idan kana amfani da normal WhatsApp ne ma, za ka iya shiga ka duba wa'innan settings ɗin domin ka seta idan kana da buƙata. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka danna wa bidiyon liking domin samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora.